Littafin Komai Rintsi kashi na 8. Gate aka buɗe suka shiga tare da fitowa suka nufi cikin gida. Momin Fatuwa da Momin Sima, sai Sima. Ya Aliyu kam yana mota yana chatting da unknown girl ɗinsa. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Suna shiga gidan suka tarar da matar gidan da Fatuwa a falon. Fatuwa ta tashi da gudu ta ajiye wayan da ke hannunta ta je ta rungumi Sima. Suna murna Momi Sima ta ce, "Ku kan ba kwa girma." Sai matar Baffa ta ce, "Yara ne ai har yanzu, sannunku ku iso." Suka ƙaraso suka zauna. Bayan sun gaisa dukkansu, sai matar ta ce ma Fatuwa ta kira babansu. Don haka take ta je ta gaya masa. Fatuwa ta ce, "To, sannunku." Ta tashi ta je ta kira shi. Ba a ɗau lokaci ba ya fito suka gaisa, sannan ya koma ɗaki. Sima ce ta mitsini Fatuwa ta ce mata, "Tashi mu je ku gaisa da Ya Aliyu don yau tare muke." Cikin kunnenta. Gaban Fatuwa ya shiga bubbugawa da babu dalili. Da babu dalili. Tashi ta yi, "Tashi mana," in ji Sima. Fatuwa ta miƙe jiki babu ƙwari suka fito. Can suka hango shi, shi ma yana hango su ya fito daga motar. Suna ƙarasowa gurin Fatuwa and Aliyu suka yi mutuwar tsaye. Kallo-kallo suke yi ba ko ƙyafta ido. Sun kusa 5 minutes a haka kafin suka yi magana a tare, "Unknown." Dama ya faɗa mata sunan da ya yi mata saving, ita ma ta faɗa mai. Kallo aka bar Sima da shi, ta kalli wannan ta juya ta kalli wancan ta ce, "Daman kun san junanku ne?" Sai lokacin Fatuwa ta kalle ta ta ce, "Sima, shi ne wanda na baki labari mun haɗu a wannan boutique ɗin." "Oh, shi ne Ya Aliyu." Sima ta harare ta ta ce, "Da ke ce?" Ta mai da kallonta kan Ya Aliyu sannan ta ce, "Ya Aliyu, ga Fatuwa, ke ma ga Ya Aliyu." Ya Aliyu da ya ɗaya kallon Fatuwa tun ɗazu ya ce, "Lalle Fatuwa ta girma." Fatuwa ta rufe fuskanta da hannunta ta ce, "Ni dai ban girma ba. Ba mu ma gaisa ba fa. Ina wuni?" Ya ce, "Lafiya lau, ya kake, ya school?" Ta amsa da lafiya ƙalau. Ya kira sunanta, Fatuwa, yanzu kan ai na san sunansu. Momi ya hango suna fitowa, wai ya ce musu bari ya kai su ya dawo. "To," suka ce tare da barin wajen. Sima ma mamanta za ta zauna. Ya Aliyu ya ce zai dawo da ita anjima. Maman ta ce mata, "To, a dawo lafiya." Sannan suka tafi. Bayan su Fatuwa sun yi musu sallama sai suka koma cikin gida. Suka samu Anti Rauda bata na ɗaki. Ɗaki ta koma bayan ta raka su Momi. Neman gu suka yi suka zauna suna ta hiransu. Nan Fatuwa ta faɗa mata yadda ya samu numban ta da irin shaƙuwan da suka yi har maganan yana son zuwa gidansu. Da yadda ta ce masa sai Baffa ya zo. Sima ta nisa ta ce, "Yanzu kan komai zai zo da sauƙi. Gashi ga gidan Baffa, ga Fatuwa unknown," ta faɗa cikin zolaya. Fatuwa ta ce, "Kya ji da shi." Around 4:30 p.m., bayan sun yi sallar la'asar, Ya Aliyu ya dawo. Wayan Sima ya kira tare da cewa su fito yana jira a waje. Sima ta ansa da to, sai ta yi hanging call ɗin. Sai ta ce ma Fatuwa Ya Aliyu ya dawo, idonta na kan wayanta. Fatuwa ta ce, "Tashi mu je to." Sima ta kalle ta ta ce, "Wallahi ni ba son fita nake ba, ki je kawai, ni zan yi kallo, in kun gama sai mu tafi." Fatuwa ta harare ta ta ce, "Tab, ai baki isa ba, ni kaɗai zan je gun shi, ke ma kin san ba zan iya ba." Sima ta kalli Fatuwa ta ce, "To in ba za ki iya zuwa wajen shi ba ke kaɗai ba, sai yaushe za ki fara zuwa ke kaɗanki?" Tana maganan tana mata dariya. Fatuwa ta yi da Sima su je, Sima ta ƙi, dolenta ta shirya ta fita don ya ɗan jima da zuwa. Tana fitowa ta hango shi a cikin mota kuma gilas ɗin a rufe. Ta ƙarasa tare da yin sallama, ta nemi guri ta zauna. Yana ganin ta.
Tun daga nesa ya fito daga motar, ya tsaya ya ansa sallama, ya ce ina kika baro ƙawar taki? Ta ce tana ciki. Ƙin fitowa ta yi, ta ƙarasa maganar tare da sunkuyar da kai tana kallon ƙasa. Ya ce yanzu ya kenan, za mu kai ki gida ne sai mu yi hiran a can ko a nan ya fi? Dariya ma ya bata dan ya ce hira. Au, dariya ma na baki ko? Ta ce a'a, ban saba jin word ɗin ba ne wai hira. Ya ce to yanzu za ki saba, za mu je can ne ko a nan? Ta ce mishi gaskiya ba zai yiwu a can ba, gwara ma da Baffa ya ba da izini ne. Ya ce haka ne, to kafin Baffa ya koma in Allah ya yarda zan turo neman izini. Ya ƙarasa maganar yana kallon ta. Allah ya kai mu, ya ce amin. Sun ɗan taɓa hira kafin nan suka yi ma mutan gidan sallama suka tafi. A hanya ma suna ɗan taɓa jifa-jifa. Fadwa ce gaba kamar yadda Sima ta tsara zaman. A haka har suka iso gidan su Fadwa, suka sauke ta, suka yi sallama sannan suka tafi. Fadwa na shiga gida ta tarar da Umma a falo tana kallo. Ta yi sallama ta shiga sannan ta ce mata sannu. Bata damu da rashin ansawan Umma ba. Ta wuce ɗakinta ta cire gyalenta ta sa wayanta a caji sannan ta shiga ta wanke toilet game da yin alwala, don yau ko wankewa bata yi ba. Ita kuma na ɗaya daga cikin tsarinta kullum sai ta wanke toilet kamar yadda kullum take share ɗaki. Tana idarwa da sallar magariba ta fita ta je kicin ta ɗaura dinner. Time ɗin Umma ta shiga yin sallah, sai bayan isha ta gama. Tuwon semovita ne da miyan kuɓewa wanda ya ji kalolin nama da kifi, ga daddawa da ta sa. Ta ɗau na Umma ta kai mata sannan ta dawo ta kai nasu na su Baba Mai Gadi. As usually sai ta nufi ɗakinta ta yi alwala ta yi sallar isha. Tana idarwa ta yi addu'o'i ta tashi ta ɗau wayanta. Aliyu suna ajiye Fadwa gida suka nufa. Daga isansu aka buɗe gate suka shiga. Ya je ya gaida abbansu don jiya ya dawo daga Ukraine. Ya koma ɗakinsa ya yi alwala ya fita masallaci ya yi sallar magariba. Bai dawo gida ba sai da ya yi sallar isha'i. Yana kaiwa ɗakinsa yana shigar da document a system ɗinsa. Wayan shi na ga ya ɗauka ya yi dialing wani number PRI na gani akan screen ɗin wayan. Ringing ɗaya ana biyu aka ansa. Fadwa tana cikin chatting ta ga call ya shigo, sai da ya yi sau biyu kafin ta ɗaga. Ya Aliyu na gani akan screen ɗin wayanta. Ta yi sallama aka amsa daga ɗayan gun. Bayan sun gama gaisawa ya ce dama ya kira ta ne ya ji lafiyarta. Ta ce mai ta gode. Mention not, ya faɗa sannan ya ce anjima za su yi waya. Ta ce mai Allah ya kai mu, ya ce amin. Ita ta yi hanging ɗin call ɗin don shi kan ajiyewa ya yi kamar Malam Muhammad. Wannan kenan. Washe gari Aliyu ya faɗa ma su Abba su ya ga wacce yake so kuma zai aura, sannan ita ma daga dukkan alamu tana son shi. Murna wajen su ba a magana, barin ma maman shi da ta daɗe tana son jin hakan daga bakinsa. Abba ya ce to masha Allah, 'yar gidan waye? Ina nufin waye mahaifinta? Aliyu ya ɗan yi jim kafin nan ya ce Abba, Fadwa ce 'yar ƙanwar Momi, kuma babanta ya rasu tun tana ƙarama. Yana kaiwa nan ya yi shiru. Momi da tun da Aliyu ya fara magana ta yi mutuwar zaune sai yanzu ta yi magana. Kana nufin Fadwa 'yar ƙawata wacce ka gani jiya? Aliyu ya ce ita dai mom. Ta ce daga ganinta jiya har ta shiga ranka, har ka faɗa mata uzurinka, har ta amince. Ta ƙarasa maganan tana kallon shi tare da jin jiran ansan shi. Ya ce ba jiya na santa ba mom, mun ɗan jima da haɗuwa, sai dai ban san ita ba ce sai jiya. Abba ya ce ikon Allah, Na ji daɗi son, kuma ina goyon bayan ka kan neman wannan yarinyar, don mahaifiyarta mutumiyar arziki ce, kuma sanda mahaifinta ke raye ma dattijon ƙwarai ne. Fata na kawai shine Allah ya shige mana gaba. Suka amsa da amin. Abba ya tabbatar masa insha Allah za a tambaya masa kamar yadda ya roƙa zuwa gobe. Aliyu ya ji daɗi ƙwarai da gaske. Ya tashi ya ce musu zai tafi asibiti. Suka mishi Allah ya kiyaye, sannan ya tafi. Zuciyar shi fari. Su Abba suka ci gaba da tattaunawa kan batun. Daga ƙarshe suka yi addu'a ma 'ya'yan nasu. Momi ta ɗau wayanta a ɗaki ta kira Momin Faɗuwa ta faɗa mata. Momin Faɗuwa ta ji daɗi sosai. Daga ƙarshe suka yi fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Sannan Momi ta yi hanging ɗin call ɗin. Momin Faɗuwa ma ta faɗa ma Hajja da babanta, su ma sun yi farin ciki sosai. Sima ce ta faɗa ma Faɗuwa yadda aka yi cikin murna da jin daɗi. Faɗuwa ma ta ji daɗi don ba kaɗan ba tana son ya Aliyu. Ko da Aliyu ya kira Faɗuwa yana faɗa mata yadda suka yi da su Abba, sai ta nuna mishi bata sani ba, amma ta yi farin ciki. Washe gari da hantsi around 10 a.m. Abba ya shirya da wani amininsa Alhaji Nasir. Dama tun jiya ya faɗa mishi kan za su je nemawa Aliyu aure. Direba ne ya kai su bayan Aliyu ya yi masa kwatancen gidan don ba wani ɓoyayyen guri ba ne. Suka ɗau hanya sai gidan. Suna isa mai gadi ya buɗe musu suka shiga. Sai Abba ya ce da shi ya yi musu magana da mai gadi. Bayan ya tambaya ya ce eh, yana nan, yana nan. Ya kama hanya ya je ya sanarwa Baffa an zo gunsa. Baffa ya bashi umarni ya ce su shiga, sai ya nuna musu babban falon gidan wanda ya kasance shine na baƙi. Mai gadi ya zo ya faɗa musu, ya ce musu su shigo. Abba ya ce okay. Sannan suka nufi mota, sannan suka fito a motar suna bin bayan mai gadi har zuwa yadda aka umarce shi ya kai su. Shigansu bai fi 2 minutes ba, Baffa ya zo ta cikin gida, miƙa musu hannu ya yi, dukkansu suka yi musabaha, sannan ya nemi guri ya zauna. Alhaji Nasir ne ya fara magana bayan gyaran murya. "Ina fatan kai ne mahaifin Faɗuwa ko?" Baffa ya ce wannan haka yake, da ni da wanda ya haife ta ciki ɗaya muka fito, bayan rasuwar shi kuma ni ne mai zaman mata mahaifi. Ya ɗan goge ƙwalla don duk sanda Baffa ya tuno da ƙaninsa da iyayensu sai ya yi ƙwalla. Abba ya ce Allah ya ji kansu da rahama. Suka ce amin. Sai Alhaji Nasir ya ci gaba da magana, mun zo ne kan maganar ‘yarka wato Faɗuwa, wacce ɗanmu ya gani ya ce yana so. Muna nema masa izinin neman aurenta. Za mu ji daɗi idan ka amince mana. Baffa ya ji daɗi sosai ya ce to masha Allah, kuma wannan ba wani abu bane, idan kun je sai ku turo min yaron mu yi magana. Kuma dama mahaifiyar yarinyar ta kira ni jiya ta sanar da ni jiya, kuma na yarda da halin yaron daga yadda ta min bayani. Daga ƙarshe ina miƙa godiya ta ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna min wannan rana, sannan kuma ina muku godiya da yabawa da zuwa wurina da kuka yi saboda kuna son haɗa zuriya da mu. Allah ya saka da alkhairi. Abba da ya ɗau kwaf ɗin ruwan da aka kawo musu ɗazun da lemu da snack ya zuba ruwan ya ce amin tare da kai ruwan baki. Suka ce su za su koma, suka yi sallama cikin mutunci da kamala irin ta dattijan arziki. Sai Baffa ya rako su har mota suka shiga suka fita. Ya dawo cikin gida yana mai farin ciki, ya samu matarsa wato Hajja Rauda a falo, ya sanar da ita baƙin suwaye da kuma abun da ya kawo su. Ita ma ta yi farin ciki ƙwarai da gaske tare da yi ma su Faɗuwa fatan alkhairi. A mota kuwa su Abba sai yabawa da irin halin dattako da Alhaji Khalid Da shi tare da murna wa Aliyu kan dacen da ya yi na samun mace kamar Faɗuwa a matsayin mata. Dan bayan sun koma gida da yamma, Abba ya sa aka yi masa kiran Aliyu. Da Aliyu ya zo ya gaida Abba, Abba ya ansa cikin walwala, sannan ya ce, "Ɗazun mun je gun mahaifin Faɗuwa." Ƙirjin Aliyu ya buga dam. Abba ya ci gaba da, "Gaskiya yana da halin dattako daga yadda ya karɓe mu, kuma na yi farin ciki haɗa zuri'a da irin wannan gidan da kake nema. Sannan kuma alhamdulillah ya amince, har ya ce yana son ganin ka gobe in Allah ya kai mu, sai ka je ka same shi. Daman kiran da na yi maka kenan." Cikin murna Aliyu ya ce, "Na gode Abba, zan je gobe in Allah ya yarda." Abba ya ce, "Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin." Sannan ya tashi ya tafi. Da komawarsa ɗaki ya kira Faɗuwa, sai da ya kusa yankewa ta ɗaga. Da time ɗin ta fito daga toilet, ta ɗau wayan ta kalla sunan da ke jiki, sannan ta yi answering. "Assalamu alaikum," ta faɗa cikin sanyin muryanta wanda yake ƙara mishi son ta da faranta masa rai. Ya ansa, "Wa alaiki salam, my princess, ya kike?" Kamar yana kallon ta, ita kuma ta ansa da "Lafiya lau." Sai ya ce mata, "Ɗazun su Baffa sun je gidanku fa, kuma Baffa ya amince, har ya ce wai na je na same shi." Ya faɗa, "Actually of really? He asked me to be there." To gobe insha Allahu. Aliyu ya ce, "Don't tell me." Ta ce, "Wallahi da gaske." Ya ce, "To Allah ya kai mu goben." "Amin," ta ce. Sai ta ci gaba bayan yin shiru da ya ɗan ratsa tsakaninsu. Can kuma ta ce masa, "To shikenan, ba damuwa, Allah ya kai mu goben. Wannan kenan ƙawata." Ya ce, "Wannan ƙawar taki ɗazun muka yi faɗa, ai sai da na kore ta tukunna na ji daɗi. Sannan na ji daɗi, ta zo ta ishe ni da tambayoyi da zolaya, ta ce ai za a zo neman mu ai anjima, kuma sai mun rama abun da aka yi mana." Dariya ta yi, sannan ya ce, "Ba ma za a zo neman ku ba." A haka hiransu ta kasance har suka gama wayan. Wannan kenan. Washe gari around 10 na safe Faɗuwa ta shirya ta je gidan Baffa, don tun jiya dama ta faɗa ma Umma yana neman ta, ya ce ta je. Kuma ko da Umma ta tambaye ta, sai ta ce ita ma bata san dalili ba. Driving yake yi, amma hankalinsa duk ya bi ya ruɗe. Tunaninsa da zuciyarsa har sun isa wajen da yake heading. Karatun Kur'ani ke tashi tare da sanyin AC da ƙamshin turaren mota. Yana ɗan bin muryan Shuraim da yake karatun. Ya ɗau wayansa yana duba time, don duk ya ƙosa ya ga ya isa gidan ɗin. Ya mayar ya ajiye yana mai farin ciki da bai san dalilin ba. Anti Rauda ta sa Faɗuwa yin abinci ma Aliyu tare da lemu salo na daban. Bayan ta taya ta sun gama, sai suka kai can falon baƙi kan dining. Bai kai ƙarfe 12 ba suka gama komai, don abincin ba wuya yake da shi ba. Faɗuwa ta fara zaman jiran shi tana ɗan danna wayar ta, sai ga kira ya shigo. Ba wani ɓata lokaci ba ta yi picking tare da yin sallama. Ya amsa, sannan ya ce mata ya iso, yana harabar gidan. Ta ce, "To ka shigo ta ƙofan da yake kallon kan nan, za ka gan shi a buɗe." Ya ce, "To yanzu za ki fito?" Ya ɗan yi dariya, sannan ta ce, "Haba dai, sai kun gaisa kun gama maganan da babban aiko." Shi ma dariyar ya yi tare da faɗin, "Don't mind me, kin san na ƙosa na ganki ne." Ta ce, "Don't worry, ai ka kusa gani na, ka kusa gajiya ma da gani na." Ya ce, "Ni?" Ya ce, "A cewar ki kenan ko? Wallahi ko za a bar min ke daga nan har zuwa tashin duniya ce, ba zan gaji da ganin ki ba. Sannan yadda nake son ki ba, never ni I will show you something. With all my love is coming. Yanzu ki mishi magana na zo, bari shiga." Ta ce, "To."
Jiki ba ƙwari ta tashi, ɗakin Anty Rauda ta shiga don faɗa mata, sai ta samu bata nan, tana ɗakin Faɗuwa, tana ɗakin Baffa. Faɗuwa ta zauna tana 'yan saƙe-saƙe kan yadda za ta yi musu magana don Anty Rauda tana ɗakin Baffa. Take sai ta ji muryarta kamar a sama, ta juyo tana murmushi tare da miƙewa. Anty Rauda ta ce mata, "Ya iso ko?" Faɗuwa ta ce, "Eh, shine na zo faɗa miki ban ganki ba." Anty Rauda ta ce, "Oh, I see mood ɗinki har ya canja." She shock. Kunya ce ta kama Faɗuwa, ta ji wani nauyinta don Faɗuwa akwai kunya. Anty Rauda ta juya tana murmushi, sai ta koma ɗakin Baffa don sanar masa Aliyu ya zo. Faɗuwa ta tsaya ta yi zugum-zugum a wajen kamar wacce ta ci kuɗin aika. Allah sarki, duka-duka nima ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode sosai, mu haɗu a na gaba.